إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 7 ga watan Muharram, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 2 ga watan 7 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna nan dai a cikin abwabul hajji ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 65 a cikin abwabu din, shine babu ma ja'a fi karahiyati dardin nasi inda ramyil jimari. Babin da zai mana bayanin an haramta korar mutane yayin da za a yi jifa. An gane, dan shugaba an taho da shugaba za a zo aikin haji, an gane, to bai kamata a ringa tafkar mutane ba, ana dukan mutane, ana ture mutane saboda shugaba zai zo ya yi ainihin jifa. An gane, ko kuma a zo a ringa dukan mutane. A'a, a tsari dai mai kyau inda ba wanda za da ka ba wanda za a cutar. An kiyaye da kyau ko? To shine ma'ana fi karahiyati, wajen haramcin, an haramta ɗardin nasi, korar mutane, inda ramyil jimari, yayin jifa. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا مروان بن معاوية عن أيمن بن نابل عن قدامة بن عبد الله. Shine sabon annabi din, wataƙila yau ga taɓa jinsa. Shi ma hadisi ɗaya taɓa rawaitowa shine wannan. A gaba ɗayan kutubu sitti ba shi da wani hadisi in ba wannan ba. Eh, hadisi ɗaya. Dan haka yana daga cikin almuqillina, masu ƙarancin ruwaya, ƙarancin ma ƙwarai da gaske. Dan wani sahabban zaka ji hadisi uku ya rawaito, wani hadisi biyar, amma ana sa daga cikin masu ƙarancin ruwaya. To shi hadisi ɗaya rak ya rawaito, shine wannan hadisin ma yanzu da zaka ji. Qudamatu bin Abdullah shine sahabin. Qudamatu bin Abdullah ya ce ra'aytu nabiyya, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yarmil jimara, yana jifa. An gane, yana jifan duwar watsu. To amma nan kamata ya ce wai yarmi jamratal aqabata, ba yana jifan duwar watsu ba, domin ran sallah ne. Ala naqatin, akan taguwa, batu ake akan ran sallah. Malamai kuma ruwayar Imamun Nasa'i daman ma haka tace, yarmi jamratal aqabata. Dan Allah ana ganewa, ita ce ake ce mata ta ƙarshen. An gane, ba ta farko ba, ba ta biyu ba, ta ƙarshen ita ake jifa ranar sallah. To ita yake nufi a nan, tunda ya ce ala naqatin. Ana kiyaye karatun ko? Dan ita ce kaɗai wacce Annabi ya haura kumi, amma ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, uku ga sallah, duk a ƙasa yayi. Amma waccan ta ranar sallah ita ce akan abun hawa. An gane, dan jama'a su gani. Ita ce karatun da muka yi ta yi a jiya da shekaran jiya. Shi ya halatta mutum ya hau abun hawa in zai je jifa? Aka ce eh, in za ka koyi da Annabi ranar sallah, hau abun hawan. An gane, amma ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, uku ga sallah, tafi a ƙasa. Haka Abdullahi ɗan mai ɗan Umar yayi, ya ce haka na ga Annabi yanayi. Amma duk wanda kai yayi, idan za a ce duk jifan nan za ka yi a ƙasa, yayi na ran sallar, wanda yanzu mafi yawa haka muke. Ina abun hawan? Dan Allah ana ganewa, sai raunana sunan da akan iya kawo musu wannan motar, an yi hanya daban ta inda za su ringa bi. Amma mafi yawa duk a ƙasa ake ranar sallar ne, ɗaya ga sallar, biyu ga sallar, uku ga sallar. Amma inda hali za ka kamanta ranar sallah hawa abun hawa zuwa da dawowa, ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, tafi a ƙasa. An gane, haka Annabi yayi, haka Abdullahi dan Umar yayi. To shine batun da muke yi a nan. Muka gano nan da ya ce yarmil jimara, ya jefi duwar watsu. Kaga ka ɗauka an yi na farko, an yi na biyu, sannan ya je na ƙarshe. A ba haka ba ne. Da Allah ana ganewa ko? Ƙwaya ɗaya ne rak, shine na ƙarshe. An gane, ala naqatin, na ga Annabi yarmil jimara, ya jefi jamratul Aqaba. Haka zaka fassara, haka ake nufi. Ala naqatin, akan taguwarsa. Laysa darbun, ba a dukan kowa. A matsayinsa na shugaba, shi kadai ne yake gaba, ban ga ana dukan kowa ba. Wala dardo, ban ga an kori kowa ba. Wala ilaika ilaika, ban ji ana cewa kuma za, kuma za, kuma za, kuma za. An gane, ba a cewa kuma za, kuma za, ana ta korar mutane. A an gane, kaga wannan yana nuna mana tawalu da kaskantar da kai na Annabi. Malamai suka ce kinaya ne wannan ake yi ga shugabanni ma. An gane, wanda su yanzu idan a gaban su ne suka tawo, an ringa tafkarka, an ringa jibgar ku, ko ba haka ba ne? An ringa kumatsa, ana ta dukan ku, ko kuma kun nace wai kun je kuma kallon su. Ka ji soyayya malam.
Kun je soyayya, kun yi banga-banga, kuna kallon su kuma ana tafkar ku, ana tafka. Saboda haka bai kamata ba. Wannan ainihin wato hannunka mai riga ake wa irin shugabannin da ake dukan talakawa, an gane, a gaba dan ko sun zo wani abu, kowace irin sabga ce, an gane, lalle ka yi ƙoƙari ka hana, ka ce a nutsu dai, a tafi a nutsu dai. Yawwa, Allah ya datar da mu. Bari mu ƙara ban hadisin. Malam yake cewa an Qudama, an karbo daga Qudama ibn Abdullah, annahu qala, ya ce al-Amiri, ra'aytu an-nabiyya, na ga annabi, yarmil jimara. Yace nan ya ce yarmil jimara, amma abin da yake nufi ramya jamratul Aqaba kawai, jifaran jamratul Aqaba ta ƙarshen, yawman nahari, ranar sallah fa. Yace kamar yadda ruwaya Imamun Nasa'i ta fayyace mana dan cewa iya ra'aituhu, na ga annabi, yarmi jamratul Aqaba, yana jifan jamratul Aqaba, yawman nahari, ranar sallah, ala naqatin, a bisa taguwa, sahaba'a. Sahaba'a ita ce mai ja da fari, mai dan jajajajen nan, irin kalan nan na ruwan ƙasa ƙasa. Dan Allah ana ganewa, kalar ƙasa ƙasa, ƙirjinta nan ƙasan ta fari, shauran duk jikinta, an gane, wannan ɗan ainihin wato ruwan ƙasa ƙasa ɗin ita ake cewa taguwa sahaba'a. To akan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je yayi me, ya ainihin jifan nan. Yace laisa hunaka tarbun, ba inda aka daki mutane, ai darbun nasi, ai fala yudrabu ahadun, ba a doki kowa ba, amamahu, a gaban annabi, wala dardo, ba a kori kowa ba a gaban annabi, ai la yubadu ahadun min indihi, ba inda aka kori wani, aka nisatar da wani daga gaban annabi. Mutane a daman annabi, mutane a hagun annabi, a bayansa, a gabansa, duk ana kallon ya yake aikin haji. An gane ku, haka ake tafiya a nitsa malam. Wala ilaika ilaika, babu inda ake cewa ku matsa, ku matsa, ku matsa, shine ma'anan ilaika ilaika, ai tanaha tanaha. An gane, a larabci idan ka ce ilaika anni, amma zaka sa kalmar anni, ilaika anni ya batal, yi matsa, maza maza maza. Kamar yadda wani mutum ko gashi kuturu, ko gashi makahu, gashi gurgu, ina fata an gane, amma yana cewa alhamdulillah allazi me, alhamdulillah allazi afani mimma ibtala bihi kathirun minan nasi, sai ya ce wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Kaji fa, godiya ta tabbata ga Allah da ya fifita ni akan mutane masu yawa malam. An gane, ya bani lafiya, ya fifita ni akan mutane masu yawa. Wani mutum ya mazo ya ce kai, ni ban ga wani fifikon da Allah ya ma ba, ga ka gurgu, ga ka makaho, ga ka kuturu, ko ba haka ba ne? Wani wa ka fi, wa ka fa falala, wa ka fa daraja? Sai ya ce ilaika anni ya battalu, shine na tuna da kalma, dan Allah ana ganewa. Ya ce ilaika anni ya battalu, maza maza daga gare ni mutumin banza, maza maza daga gare ni mutumin banza. Malam ya ce akwai ni'imar da Allah ya yi mun sama da baki na ɗanye ina ambatansa? Mutane nawa ne sun kasa ambatan Allah? Ni ko ina ta ambatan Allah, baki na ɗanye bisa biyayya ga Allah. Saboda haka mutane irin ni'imar da suka fi kallo ni'ima ta zahiri, ba sa kallon ni'ima ta baɗini da Allah yawa mutum. Allah ya lamunce ma biyayya gare shi, ba ka sabo, idansa bai zai kalli sabo ba, kafarsa ba ta je wajen sabo ba. An gane da kyau ko? Baya sabo, kullum ambatan Allah. To waɗannan mutanen da suke saban Allah su yake nufi da Allah ya fifita ni akan waɗancan mutanen wanda suke saban Allah, wanda ya nisanta su daga gare shi, ni ko ya kusanta ni wajensa. To shine abin da mutane ko ba su hango ba, su sun fi hango ni'imar duniya. Yasa ya ce ilaika anni ya batal, maza da gare ni ya mutumin banza. To shine kalmar tanaha, ism fi'ilin amrin ne, ana kiransa suna na fi'il amrin, suna na fi'ili na umarni. Yana daga cikin asma'ul af'al ake kiransu irin waɗannan. Ai ma'ana babu duka a gaban annabi, domin yana daga ainihin sajiyatihi, yana daga al'adar annabi almutawadi'a, kaskantar da kai. Annabi na da ɗabi'a ta kaskantar da kai mala. Kana yarmi, annabi ya kasance yana jifa, min gaira an yakuna hunaka darbun, ba inda aka daki wani, ba inda aka kori wani, ba inda aka faɗi faɗin a matsa a matsa a ringa matsawa, ana tafka a matsa a matsa. Yanzu kana gani a gaban mutane za ga wani malamin in ya tawara ta tafkar jama'a, malami ma ba shugaba ba, ko ba haka ba ne? Malamin da zai ce a kara kara dukan wani, an gane, ya ga a'a malami kawai ya to an yi cincirun an tafkar mutane, su kuma dan suna son su ga albarkarsa, an gane, suna son su gan shi ko su kwashi albarkarsa, amma ana ta tafkar su, ballantana shugabanni. Allah kiyaye. Malam ya ce wa fihi ta'ridun, wannan wato hannunka mai riga yake wa lil umara'i, shugabanni, bi annahum ahdathu hadhihi al umura, shugabanni yan baya, bayan annabi ya tafi, bayan sabbai sun tafi.
Bayan tabi'ai ma sun tafi, su suka kirkiro tafkar mutane a gaban su idan an zo ganin su. Da Allah ana ga in dai sun fito, to malam, jama'a za su sha wahala. An gane, da kebur ake dukan mutane. Yanzu ma haka za a gani sojoji da 'yan sanda, malam, sun riƙe ainihin da an ganka akan hanya, malam, tsula ma kebur, ko kuma yau ka fito kallon shugaba, ka ƙara zuwa? Ai ba ka ƙara zuwa ba. Allah ya tsare mu. To su suka kirkiro wannan. Malam ya ce hadisu Qudama bin Abdullahi haza hadisin hasanun, malam, hadisi ne mai daraja hasan. An gane, saboda me? Saboda Aymanu bin Nabilin an yi magana a kansa. Shi duk inda ya kawo hadisi, tabi'i ne, duk inda aka ga hadisin sa Aymanu din can bin Nabilin, hadisi ne mai daraja B, bai kai daraja A ba. Akwai a'imma guda bakwai da suka fitar da wannan hadisi. Wa fil babi, a wannan babi, an Abdullahi bin Hanzala ta, an karbo irin wannan hadisin daga Abdullahi dan Hanzala. Eh, irin wannan hadisin an karbo shi daga Abdullahi dan Hanzalata. Wa Abdullahi bin Hanzalata min asagir sahaba, yana daga ƙananan sahabbai wanda lokacin shekarunsa yana ɗan shekara 7 lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu. An gane, Imamu Muslim ya fitar da hadisin sa. An gane, shine wa Hanzalata ɗin nan, Hanzala ɗin nan shine mahaifinsa, allazi yuqalu lahu gasilul mala'ika, babansa ne. Ki Abdullahi dan Hanzalata ɗin nan da muka faɗa ƙarami ne, sahabi ne, yana ɗan shekara 7 Annabi ya rasu. Da Allah ana ganewa. To kuma ya karɓo hadisin, gashi nan babansa shine ake ce mar Abu Amirin, kakansa kenan Abu Amirin Rahib. Shi kuma babansa shine Hanzalatul Gasila ake cewa. Wa qad alzama Daraqutni, Daraqutni ya ce ai lallai Imamu Muslim ya kamata ya fitar da wannan hadisi na wannan bawan Allah, domin ina bisa sharaɗin Imamu Muslim, amma ya ga Imamu Muslim bai fitar da shi ba. Daga cikin ilzamatuhu kenan. Imamu Daraqutni ya wani littafi mai suna Ilzamatu. An gane, wannan ilzamatin ya kakkawo hadisai ne wanda yake ganin suna kan sharaɗin Imamu Muslim, amma me isa Imamu Muslim bai fitar da wannan hadisin ba? An gane, eh, yayi wa Imamu Muslim takibi. To shine ma'ana wannan hadisi, hadisi ne mai daraja hasan. An gane, baban nan nasa shine wanda ake ce ma Hanzalatul Gasili. Ma ma'ana Hanzalatul Gasili? Mala'iku ne suka yi mar wanka, gasilul mala'ikati. Yana kwance da iyalinsa, aka ainihin yi shela ta fito yaƙi, yaƙin Uhud fa, wanda aka yi ainihin ɗaga iyalin nan nasa, bai yi wanka ba saboda bin umarnin Annabi, ya fito a guje, sanya kayansa kawai ya fito saboda bin umarnin Annabi. An gane, ba a buƙatar sakaci, ba a buƙatar jinkiri idan Annabi ya kira. Ina fata an gane. To shine a yaƙin aka kashe shi cikin falala, sai mala'iku suka zo suka yi mar wanka. Wasu malaman suka ce wai ba wankan janaba ba ne, wanka ne dai na ƙima da daraja da ɗaukaka. An gane, dalili inda aka gano, dan mutum ya mutu da janaba a jikinsa ba ce a yi mai wankan janaba ba. An gane, ba ruwanmu kawai, mu ne za mu yi wanka irin wanka da ake yi na me, wankan gawa. Amma ba a ce dan ya mutu ba, ta ce ai ya mutu ma bai wankan janaba ba, a ce ai mai wankan janaba. An gane, sai malamai suka ce wannan wankan da aka yi mai wanka ne na ɗaukaka, na girmamawa, na ainihin daraja ya saboda biyayya da yi da umarnin Annabi. Dan Allah ana ganewa, ya fito da a guje, Annabi ya ce na ga mala'iku su neman wanka. Kakanin daga cikin fikin wannan hadisi, fikihu na farko dai, fikihun da Imamu Tirmidhi ya fitar shine huwa bayanu, shine bayanin ma ja abin da ya zo akan haramcin dukan mutane da korar mutane yayin da za a yi jifa, a ƙyale mutane su yi jifa. Fikihu na biyu, annahu istudilla, an kafa hujja da wannan hadisi, ala anna al afdala, abin da yafi a wajen jifa ranar sallah, mutum ya hau abin hawa. Ai duk mun yi wannan karatun. Saboda mai iktida'an bihi, dan koyi da Annabi. Wannan ɗaya daga cikin maganganun da malamai kenan suka kawo, har ma mun yi babi, babu rami lijimari rakiba qabla hadha babi. Imam Tirmidhi ya fitar babin zuwa jifa kana haya akan wani abin hawa, to ran sallah ake nufi. Ran sallah in dai da hali kai ma hau abin hawa ka je jifan ka dawo kuma kan abin hawa. In ba hali kuwa ba matsala, koyi ne da Annabi in kai, dan Annabi aka yi. Fiqhu na uku, ma alaihi nabiyyu, hadisin nan yana gwada mana, yana nuna mana akan abin da Annabi yake kai min husnul akhlaqi, na kyawawan halaye wanda ya cancanta mu rinka kwaikwayon su. Haisu kana, inda Annabi ya kasance, la yudrabu ahadun, ba a dukan wani mutum a gaban Annabi a ko da yaushe, a ko ina ma ba a korarsa, ba a cewa kuma za kuma za kuma za, wai saboda an yi cincirundo a zo a ga kaga fili mai yawa malam, wai saboda kada mutane su dan matsa kusa da Annabi ma, a ba a yi. Za ga mutane malam sun zo kusa da Annabi, dab da Annabi, duk sun yi layi da Annabi malam. Saboda me? Saboda tawalu'u. Bi khilafi adatil muluki, sabanin al'adar sarakuna a yanzu, domin kuwa fa inna hadha, irin wannan muyagun ɗabi'o'i suna yawaita a gaban su, na korar mutane, na jibgar mutane, Na cewa ku yi nesa, ku yi nesa, ko kaɗan kada su matso kusa da inda shugaba yake. Wa minaha, daga cikin fiqhun hadisin nan, haramcin korar mutane da cutar mutane yayin da za a yi jifa. Kai bal yambagi ya kamata an zama kullu ahadun, kowane mutum ya je jifa ya lazumci kyakkyawar mu'amala. Kai ma haramun ne ka je jifa kuma ka rinka tura wani, kana dukan wani, kana buge wani, haramun ne. Ya kamata a ɗau ɗabi'a ta ladabi da karramawa da girmamawa, waje ne na ibada, kada a yi ture-ture, an gane, kada a yi doke-doke. Wallahu ta'ala alamu. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, istihbabu tawadu'i, kaga ana son kaskantar da kai mala, wa musawata ammatin nasi, da daidaita mutane gaba ɗayansu a aikin haji. Ko sarki ne ko shugaban ƙasa ne ya je aikin haji, ba ce ya fi wani ba, ba ce ya shigar da zai nuna shi ya fi wani ba, ba ce a yi ainihin taro ba, ana banga-banga, ana make mutane, ana ture mutane. A'a, shi ma normal kawai, an gane, lallai ana buƙatar haka mala. Wannan hadisi yana nuna mana wa annahu la yaqsidu at-takhsis, kun ji ba, ba a buƙatar a keɓance shi bi taqaddumi ala ghairihi, ce an ware shi malam shi kadai ne a gaba. Annabi haka aka yi cincirin do malam, aka yi layi, wasu suna gaba, wasu suna baya, wani suna dama, wasu suna gaba, yana tsakiya. Haka aka yi malam, ba inda aka ware aka ce shi kadai yake tafiya malam, duk mutane suna baya, tazararsa da annabi amma kamar mul ɗaya, mul ɗaya, mul ɗaya, mul biyu. A ba inda aka yi haka. To shi ma shugaban haka ake so, saboda Allah yana cewa sawa'an al'akifu fihi wal badi, haka aka ce. Al-mas'alatu al-khamisa, mas'ala ta biyar, qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Qudama ɗin nan, hadisin nan na Qudama bin Abdullahi, hadisin hasanun sahihun. To kaji dai hadisi ne hasanun, bai kai darajar sahihi ba. Dan Allah ana ganewa bai kai darajar A ba. Eh, wannan yana daga cikin abin da za a ce an gane Imam Tirmidhi yayi tasahulanci. Wa inna ma yurafu, kuma ga shi da kansa ya faɗa, ya ce wannan hadisi ta ina aka san shi? Min hazal wajhi, ta inda aka san wannan hadisi, wa huwa hadisu Ayman. Shi ma ya faɗa babu wani wanda ya rawaito shi in ba Ayman ba. Ayman ne bin Nabilin, wa huwa siqatun, shi kuma siqa ne inda ahlul hadisi, a wajen malaman hadisi. To shi kuma malaman hadisi sun ce duk hadisin da Nabil ya rawaito, Ayman bin Nabil ya rawaito, yana darajar B ne, bai kai darajar A ba. To ya kuma Imam Tirmidhi zai ce hasanun har sahihun ba? Ai sai wanda Imam Bukhari ya rawaito ko. Malam yake cewa az-zahiru, zahirin magana dai, annahu hasanun. Wannan hadisi ka bashi a darajar B, ka ce hasanun ne, min ajalil kalami, saboda tattaunawa da malamai suka yi fi Ayman, a Ayman bin Nabilin, kama ta kaddama, kamar yadda malam da yayi jawabi, bana ɗaukowa ne saboda sai mai dure wajen karatu. Wa inna ma yu'rafu, ana fahimtar wannan hadisi ne min hazal wajhi, ta wannan hanyar. Ai ma'ana babu wani tabi'i da ya rawaito hadisin nan daga Qudamatu in ba ainihin Aymanu ba bin Nabilin. Yace wa huwa siqatun, ai wannan hadisin siqa ne, shi siqa ne inda ahlul hadisi. Akwai lafazin da ya zo da haka, akwai kuma lafazin da ya zo wa huwa siqatun inda ahlul Madina. Nasuha ce. Akwai inda Imam Tirmidhi ya ce bawan Allah nan siqa ne, shi Ayman bin Nabil siqa ne a wajen mutanen Madina. Sai malamai suka ce faɗin nan da ya ce siqa ne a wajen ahlul Madina, to yana nufin fa sai mutanen Madina, amma ba siqa ne a wajen waɗanda ba mutanen Madina ba. Amma domin me? An gane, idan ya ce siƙa ne inda halal hadisi, to ko ina ma kenan, kowane gari ma sun yadda siƙa ne, wanda kuma wannan ainihin ya fi inganci. Domin in ji Imamul Itubi ya ce ban ga wani mutum da ya raunana shi ba, kowane mutum yana cewa siƙa ne, sai dai hadisinsa yana daraja hasan. Walam ara ahadan, ya ce ban ga wani mutum ba, in ji Imamu Ahmad, an gane, in ji Abu Ahmad bin Adiyyin kai, ya ce ban ga wani mutum da ya raunana shi ba min til mimman takallama fil rijali, daga dukkan malaman da suka tattauna akan mazaje, suka hukunta mana mazaje. Ka san malaman sanin mazaje ma daban suke, shine irin su Yahya ibn Mu'in, ina fata an gane, irin su Imam Ahmad, suna daga cikin ainihin masana rijalu. An gane, akwai wanda su ilimin da suka kai ilimin rijalu suka yi, binda duk malamin hadisin da aka ji labarinsa sai sun yi tattake sun je garin su ga waye shi, su zauna da shi tsawon kwanaki, tsawon watanni, tsawon shekaru, don su ga mutumin kirki ne da za su hukunta su sai mutumin kirki ne, saboda za a ɗau hadisin sa ko ba za a ɗauka ba. Aikin sa kenan mallam, Allah ya saka musu. Su kuma waɗannan aikin su ɗauko hadisin, an gane, su kuma waɗannan bibiyar hadisin da fitar da fiqhun hadisin. Mallam, haka aka wa addinin Allah hidima. Akwai wanda kawai ɗauko hadisin ne, su kuma ba ruwansu da fitar da fiqhun hadisin.
Za su rawaito ma shi. Akwai wanda su kuma za su ɗauko hadisin su fitar ma da fiqhun hadisin. Akwai wanda su kuma bibiyar fiqhun hadisin kawai mala. Haka aka yi wa addinin Allah hidima. Allah ya saka musu da alkhairi. Mun gama da wannan babi. Babu ma jaa fil ishtiraki fil badanati wal baqara, babun da zai mana bayani wajen haɗuwa wajen yin hadaya ko layya a wajen raƙumi da saniya, shine fil badana. Duk sanda aka ce badana a idlaqi ana nufin raƙumi, sai dai wani jikon sa ma yana shiga, saniyar tana shiga. Amma kai tsaye idan Balarabe ya ce ma badana, an gane ana nufin raƙumi, kar ka ce saniya. Ballantana anan din ma da aka ce fil badanatu wal baqarati, kaga an ware, an gane, an faɗa fil badana raƙumi, wal baqaratin saniya. Shin mutane za su iya tarayya su sai raƙumi, an gane, su yanka a hadaya, ko su sai saniya su yanka a hadaya, ko alayya su sai saniya su yanka, su haɗu su yanka, ko a raƙumi su haɗu su yanka? Malam, ya halatta. Shi za mu ji mutum nawa nawa ake buƙata su haɗu su yanka ɗin a hadaya ɗin. Can aikin haji shi ake cewa hadaya, an gane, ko alayya shine wanda bai je aikin haji ba, za su iya nawa ne su za mu ji mutum nawa ne za mu ji. حدثنا قتيبة قال حدثنا مالك بن أنس عن أبي الزبير عن جابر دغ جابر قال يتي نهرنا مع النبي، mun soke tare da annabi amal hudaybiyati, a shekarar Hudaybiya, albaqarata, mun soke saniya, an sabatin, mutum bakwai, wala badanata, mun soke raƙumi, an sabatin, mutum bakwai. Bakwai bakwai yake kenan, duk bakwai. Nan kuma hadaya ce mala. To ya halatta a hadaya, ya halatta a layyama, kamar da duk za mu je, an gane ko, mutlaqan ne malam, kai tsaye. Akwai wanda suke cewa a'a, kawai inda ake wannan hadakar shine abin da har yanzu in suka samu cikin kansu cikin rudi, wai ana yi ne a hadaya, ba a yi alayya. Yasa za ga yanzu mutane sai su haɗu su 10, su 20, su rinka yin me, su rinka watanda, amma ba za su haɗu su bakwai su layya ba. Sun samu ruɗu ne na waɗansu da suka ce musu wai ba a yi alayya sai a hadaya. Duk za mu je, ya halatta ya yi a hadaya, ya halatta a alayya, a haɗa ya wannan abubuwan. Saboda haka ya kamata jama'a a wayi. Kaga ya kamata ku daina wani me, ku daina yin abin da babu lada. Ku haɗu ku 10, gwanda duk inda ku haɗu ku bakwai, ya za ku haɗa dubu ɗari ɗari ko kasa samun na 7,000, na 700,000? Zai wahala mala. Ina fatan an gane, zai wahala. Za ku haɗa 120,000 20, 150,000 50, in ma ya kai miliyan, ku bakwai. Mu duk wanda ya yanka nan Allah zai ba shi ladan kamar ya yanka rago ne. Dan Allah ana ganewa? Kaga duk da halin za mu iya yin wannan. Allah ya datar da mu. To rashin wayewa ne da ganewa. Malam yake cewa an Jabirin, an karbo daga Jabiru, wa fi riwayatin, a wata riwaya ta Imamu Muslim, qala, shi Abu Zubairi ya ce akhbarani Abu Zubairi. To idan Abu Zubairi ya ce an Jabirin, to lalle sai an bi diddigi, shin ya ji din? Dan wai ina da tadalisi ne. To duk inda ka ji an ce akhbarani Abu Zubairi, to kaga ya ji annahu sami'a Jabirin. Akwai ruwayar Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisin, sai ya ce akhbarani Abu Zubairi annahu sami'a Jabiran. To yana cewa annahu sami'a Jabiran, ya sarraha mana bisma'i. Saboda haka wannan hadisin ingantacce ne malam, babu me, babu ainihin tadalisi, domin shi Abu Zubair yana yin tadalisi. Duk inda ya ce ma an an an, to sai an bi diddigi, akwai wata ruwa da muka taɓa gani ya ce sami'a ko akhbarani. In akwai ta, sai mu inganta wannan hadisin. In babu, wannan hadisin za mu yi dako dako a kansa. Ba mamaki akwai tadalisi a ciki, bai inganta ba kuwa. Wannan hadisin yana da cikin wanda ya inganta, domin ruwayar Muslim ya bayyana mana da ya ji din, tunda ya ce akhbarani Abu Zubair annahu sami'a Jabiran. Kaga anan kuma ruwayar Imam Tirmidhi me yace? An Jabirin. Tunda muka samu a can, hadisin ya tabbata. Annahu qala, Jabir ya ce naharna, mun soke ma annabi, tare da annabi. A wata ruwayar ma rasulillahi, tare da annabin Allah, amal hudabiyyati. Ana cewa hudaybiya, ana cewa hudabiyya, hudabiyya ya halatta bit tashdidi wat takhbibi, kace al hudabiyya ko kace al hudaybiyya. Allah ita aka sari maka fi yawan faɗi. Albakarata, mun soke shanu, an sabatin, bakwai, su yanka sake, amma yayi amfani ne saboda badana, sai yasa yace naharana, amma su shanu yanka su ake, raƙuma ne ake sokewa. Wala badana shine raƙumi, mun soke raƙuma, an sabatin, mutum bakwai. A wata ruwaya ta Imamu Muslim cewa i harajana ma rasulillahi, mun fita tare da annabi, muhillina mil hajji, muna masu ainihin labbaika Muna masu kulla niyya da aikin haji zalla. Fa amarana Rasulullah, sai annabi ya umarce mu an nashtarika, ma iya tarayya, fil ibli, a yanka raƙumi, wal baƙari, da yanka saniya, kullu sab'atin minna, kowane mutum bakwai daga cikin mu, fi badanatin, ma iya tarayya a raƙumi, ma iya tarayya a saniya. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya dai tasa cewa ishtarakana, mun yi tarayya, ma annabi, tare da annabi, fil hajji wal umrati, a aikin haji da umra, kullu sab'atin, duk wani mutum bakwai daga cikin mu, fi badanatin, a raƙumi. A nan wajen ya shigar hadda ma saniya din, tunda wacce ruwaya ya ce mana fi badanatin wa baqarati, fi badanatin wa baqaratin. Malam ya ce asali dai duk sanda ka ji an ce badana, kawai ka hararo me ake nufi, raƙumi. Amma wani jikon ana haɗawa har me, har ma shanun. An gane? Dan ka ji an ce kurin ishtarakana, kama a wannan ruwaya fi badana, yana nufin da raƙumin da saniyar yake nufi. An gane? Girman jiki shine kalmar badana. An gane? Daga badani ne da Allah, daga jiki ne, girman jiki. Wannan hadisi na Jabiru, Imam Muslim ya fitar da shi. Akwai ayyuma guda 17 da suka fitar da wannan hadisi. Malam ya ce wa fil babi, a wannan babi, an Ibn Umar, an karɓo irin wannan hadisi daga Ibn Umar, wa Abi Huraira, da Abi Huraira, wa Aisha, da Sayyida Aisha, wa Ibn Abbas, da Ibn Abbas. Sai dai ruwa Ibn Abbas malamai suna cewa da'ifiya ce ma, kamar yadda zai kawo ta Imam Tirmidhi din ma yanzu yanzu nan za mu yi ta. Malam ya ce akwai wanda kuma Imam Tirmidhi bai ambata ba daga cikin sabon annabi wanda sun rawaito wannan hadisin, shine Ar-Rafi'in bin Khadijin, aga yake ce mutum na biyar kenan, wa Abdullahi bin Mas'udin, da Abdullahi dan Mas'ud, mutum na shida kenan, wa Huzaifatu, da Huzaifatu al-Yamani, mutum na bakwai kenan, wa Anas, da Anas dan Maliku, wal Hasan bin Ali, da Hasan dan Sayyidina Ali, wal Miswar bin Makhramata, da Miswar dan Makhramata, mutum nawa? Mutum shida kenan. Ga huɗu ga shida, mutum 10 kenan. Duk sun rawaito wannan hadisi na cewa me? Annabi ya umarce mu ma iya yanka ainihin raƙumi, mu haɗu mu bakwai mu yanka raƙumi a hadaya ko alayya, mu haɗu mu bakwai mu yanka saniya a hadaya ko a ainihin layya, ya halatta. Ga kaɗan daga cikin fiƙihun da ainihin aka fitar a wannan hadisi. Malai ce fiƙihu na farko dai, wannan hadisi hujja ne ga Imamu Malik, hujja ne ga Imamu Malik da ya hana haɗuwa a wajen hadaya, fil man il ishtiraki fil hadayi mutlaqan, da ya ce wai a hadaya ba za a yi tarayya ba. Gashi ko kuru-kuru ka gani, an gane. Sai Imamu Malik ya ce ai a hadaya ba za a yi tarayya ba in dai me, in dai hadaya ce. An gane? Shi sai ce mutlaqan ma, kalmar mutlaqan hadayar ta wajiba ce ko ta tadawu'i, wai ba za a yi hadaka ba. A ga wannan hadisi hujja ne a gare shi, sai ai uzuri a ce wataƙila ko bai gan shi ba ne. Ana ganewa da kyau ko? Sannan fiqhu na biyu, qauluhu fi hadisi Jabirin, faɗin sa cikin hadisin Jabiru, ya ce dilala, hujja ne ala taswiya, akan daidaitawa tsakanin raƙumi da sa a cikin me, a wajen duk mutum bakwai. Malam ya halatta, babu bambanci, mutum bakwai za su iya haɗuwa su yi layya ko su yi hadaya a raƙumi ko a sa. Wa fi anna kullum minhuma an sabatin, wannan shine faɗin ayyimma gaba ɗayan ayyimman nan guda huɗu, malam sun haɗu. An gane? Da Imamu al-Auza'i da Abi Thawrin da Dawudu da mafi yawan malaman fiqhu, banda Ishaqu. Ishaqu bin Rahawayhi ne kadai ya bambance, ya ce ai wai in raƙumi ne mutum 10, idan saniya ne, an gane, mutum bakwai. Ya kafa hujja da hadisin Ibn Abbas ne wanda kuma bai inganta ba, wanda nan gaba za mu yi shi. Hadisin nan na Jabiru da shauran wasu hadisan su kadai ne ingantattu da suka ce bakwai bakwai, don haka kada kai 10 ba. Duk ruwa da ta ce 10 ɗin nan a raƙumi ba ta inganta ba, don haka bakwai bakwai shine kaɗai wanda ya inganta, a kiyaye da kyau. Fiƙo na uku, an kafa hujja da wannan hadisin akan me? Akan bi umumihi ala jawazil ishtiraki, akan gaba ɗaya ya halatta ishtiraki, a yi tarayya a wajen raƙumi da ainihin saniya don neman lada a wajen Ubangiji, ba don niyyar neman nama ba, ya halatta. Wurin suke cewa ainihin wajen wai ka iya yin tarayya da neman lada kuma da samun nama. Haka wasu suka ce ka iya cewa bari in yanka raƙumi don na samu nama kuma don Allah ɗin, don neman kusantuwa zuwa ga Allah, don neman lada. Wasu suka ce duk za a iya yin malam. Malamai suka ce, waɗansu suka ce kawai don neman kusantuwa zuwa ga Allah za a yanka, ba don neman lada ba. Wasu suka ce a idlaki ne, a nemi ladan Na kusantuwa zuwa ga Allah, kuma a nemi ladan naman, a nemi yawan naman, ya halatta, domin hadisin mutlaki ne. An gane, tunda ba inda aka ce mana ku yanka raƙumi dan neman kusantuwa zuwa ga Allah kawai, ba dan naman ba, har dan mu samu naman ma ya halatta. An gane, ka ce kai bari in yanka, kullum ya zuciyarka, bari in yanka raƙumi, ai an fi samun nama. Ko yanzu ka yanka raƙumi ya fi ka yanka akuya, ya fi ka yanka ainihin tinkiya ko rago. Domin me malam? Jama'a da yawa a dangin kamar sun fi cin naman. An gane, kai kanka a gidanka da iyalinka ya kun fi wadata fiye da ce kawai raguna ka yanka duk yawan su kuwa. An gane, in za ka yanka rago ɗaya, rago biyu, in ka yanka sa ya kai rago 10. Dan Allah ana ganewa ko in ka yanka raƙumi ƙato ya kai rago 10, kai da wannan niyyar babu laifi malam. In ji Imamu Al-Ithyubi ya ce abin da jamhurin malamai suka tafi akai ya fi rinjaye na idlaqin nassi, a saki nassin kawai, yanka a yanka raƙumi kawai dan neman lada, dan kuma samun naman, dan haka nassin ya nuna. Haka na ainihin saniya ma in za a yanka ta, a yanka ta kawai dan Allah. Ina fatan an gane, dan kuma neman ladan da neman naman duk a yi malam, ba matsala. Fiƙihu na ƙarshe shine malamai sun yi saɓani a wajen tarayya a hadaya. Wai a hadaya za a iya tarayya ko ba za a yi ba? Ba shine inda wasu malaman suka ce ba za a yi ba? To shine ya jejjero mana batun. Wasu malaman kamar Imamu Malik ya ce ba za a yi tarayya a hadaya ba, sai alayya za a yi. An gane, wasu suka ce za a yi tarayya gaba ɗaya a hadaya ɗin da layya ɗin. An gane, to anan aka ragargaje wanda suka ce ba za a yi mai ba a ainihin wato hadaya. Shine nan ya ta kawo hujjojin. An gane, da ƙarshe Imamu Al-Ithyubi yake cewa dai kai kada ta bayyana dai bima sabaqa min zikr al-aqwal wa adillataha anna arjahaha, magana da ta farin jaye ma za ba ilayhi al-jumhur, abinda mafi yawan malamai suka tafi akai, min jawazi ishtiraki saba'a kawai, cewa ya halatta a tarayya mutum bakwai fil ibli wala baqari, araquma da shanu kuma mutlaqan. Idan an ce mutlaqan jama'a, a hadaya da layya, a hadaya da layya malam ya halatta. An gane, wannan shine ƙarshen fiqhun da Imam Tirmidhi nan ya kawo. Imam ainihin wato wannan ya sunan shi ma binkicen da Muhammadu Itubi yayi, yace saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa amarana Rasulullah, hadisin Jabir kenan, an nashtaraka fil ibl wal baqari kullu sab'atin minna fi badanatin kawai. To anan wajen kalmar badana ya shafar kenan, ashe raƙuma ma, ashe shanu ma ana ce musu badana. An gane, domin ya ce a farkon hadisin nashtariku fil ibli wal baqari, sai ya ce kullu sab'atin minna fi badanatin. Dan haka shanu ma ana ce musu badana. An gane, ai girman jiki yake nufi, duk inda muka yi mu bakwai ma iya tarayya da su. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Jabirin, hadisin nan na Jabir hadisin hasanun sahihun, hadisi ne hasanun sahihun, ai Imam Muslim ya fitar da shi ko. Wal amala ala hadha, aiki yana kan wannan hadisi inda ahlul ilmi, a wajen malamai, min ashabin nabiyyi, tun da kan sabban annabi, wa gairihim da waninsu, yarawna jazura, suna ganin a iya yanka raƙumi an sab'atin ga mutum bakwai, wala baqarata, an gane, a iya tarayya a saniya an sab'atin mutum bakwai. Huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, shine faɗin babban malami Sufyan ath-Thawri, wa Shafi'i da Imam Shafi'i, wa Ahmad da Imam Ahmad. Wa ruwiya, amma fa an rawaito an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, an annabiyin, daga annabi, annal baqarata, cewa saniya fi sabatin an sabatin mutum bakwai za su iya haɗuwa, wal jazura, raƙumi, an asharatin mutum 10 za su iya haɗuwa. Huwa qawlu Ishaqa, shine abin da Ishaqa ibn Rahawayh ya tafi akai, wa hatajja, kuma ya kafa hujja bi hadha hadisi, da wannan hadisi. Wa hadisi Ibn Abbas, hadisin nan na Ibn Abbas cewa goman nan a ainihin raƙumi, innama na rufuhu min wajhin wahidin, mutum ɗaya ne fa ya rawaito shi, kuma za mu gaya ma wanda ya rawaito shi, za ka ji wanda ya rawaito shi. An gane, da'ifi ne, don haka bai inganta ba. Shine Imamu Tirmidhi da kansa ma ya fara hukunta mana wannan hadisin. Da Allah ana ganewa, hadisin Jabir shine gangariya, ga hadisin Ibn Abbas din. حدثنا الحسين بن هريث وغير واحد قالوا حدثنا الفضل بن موسى عن حسين بن واقد. Shi zaka ja walayi da'ifi ne, shine dalilin da yasa wannan hadisin bai inganta ba. An Husain bin Waqid an Alba bin Ahmara an Ikramata an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas qala, Ibn Abbas yace kunna ma annabi, mun kasance tare da annabi, fi safarin, a tafiya. Har yanzu ba san wace irin tafiya bace.
Fa hadara al-adha, sai lokacin layyayi, sai sallar layya ta kama. Fashtarakana, sai muka yi tarayya, fil baqarati, asaniya, sab'atan, mutum bakwai. Wa fil jazuri, sai muka yi tarayya a raƙumi, asharatan, mutum 10. To bai inganta ba. Sai yasa zaka yi suna cewa a'a, wai a raƙumi an yi haɗuwa 10. Shine fahimtar wa? Fahimtar Ishaqu ibn Rahawayhi. Ai kuna gane karatun kamar yadda ya kawo mana ita yanzu. An Ibn Abbas, an karɓar daga Ibn Abbas, annahu qala, ya ce kunna ma annabi, mun kasance tare da annabi, fi safarin, a wata tafiya. Fa hadara al-adha, ai sai idul adha, sai lokaci, sai sallar layya ta halarto, ai ta riske mu a hanya din. Fashtarakana, sai muka yi tarayya, fil baqaratin, asaniya, sab'atan, mutum bakwai. Wa fil jazuri, a raƙumi, asharatan, 10. Fihi, kaga a wannan ruwaya kenan an zo da cewa annal ishtirak, tarayya, fil baqara, asaniya, yakunu min sab'atin, mutum bakwai ne. Wa fil jazuri, amma a raƙumi, yakunu min asharatin, mutum 10. Lakin al hadisa, sai dai hadisin, mukhalifun li hadisi Jabirin, ya saba hadisin Jabir wanda muka yanzu, al mutaqaddim, wanda ya gabata, wanda ya ce annal ishtiraka fin naw'aini, tarayya a nau'i guda biyun nan, min sabatin, bakwai bakwai ne, ko ba ka ya ce ba? Wa huwa asahu min hadha, shine wanda yafi wannan inganci, ko kace shine ma ingantacce kawai. Domin me? Akhrajahu Muslimun, Imam Muslim ya fitar da shi. Fal amalu bihi, ayi aiki da shi, aula, shi yafi, wa qawa, shi yafi ƙarfi, inji babban malamin mu, an gane, Muhammadu al-Itiyobi. Yace kai tambihun, fadakarwa, hadisin nan na Ibnu Abbasin, hadha fihi, a cikin sa akwai Al-Husayn bin Waqidin. Kuma ko da kaji Imamu Muslim ya taɓa fitar da hadisin sa ƙwaya ɗaya rak ya taɓa fitarwa, Imamu Buhari ya taɓa ta'aliki da shi, to mutum ne da yake da auhamu kajai, sai yasa aka ce da'ifi ne, yana da wahami. An gane wahami ko? Wahami shine ka faɗi magana, sai kuma ga abin da kake so ka ce, an gane da kyau ko, ashe kuma ba haka ba ne. Shine wahami, ma'ana yawan mantuwa, yawan makuwa, yawan faɗin abu, kuma in an bi diddigi sai a ga ba haka ba. Da Allah ana ganewa, shine awhamu. Wani haka Allah ya halicce shi, wani kuma tsananin rayuwa ne, kuncin rayuwa ne, ko rashin lafiya ne idan ya bujiro da yawa, da ana samun irin wannan, so ake cewa awhamu. To idan ɗalibin hadisi ko malamin hadisi awhamu ne, za ga hadisin sa ai ba a karɓa. Ai hadisin idan zai iya ƙari, zai iya rage. Dan Allah ana kamar nan, kaga nan yayi ƙari, yayi tabadili, yadda wancan da yafi ingancin cewa i bakwai bakwai, shi kuma nan sai ya ce nan bakwai, nan 10. Kaga wahamin ya shigo ko? Malam yake cewa kuma wa tafarra da bi riwayat hadal hadisi, kuma gashi an samu mutum ɗaya mai rawaito wannan hadisin, ka gani, shi kare ne ya rawaito shi. To kaga nan wajen, sannan shi kansa Imamu Tirmidhi ya yi mana wannan ishara din, tunda yake cewa wa inna mako inda aka fahimci wannan hadisin fa ta wannan hanyar ne, ba wata hanya da aka samu an rawaito. Da mun samu ta hanyoyi da yawa, to da sai mu ce bari mu haɗa hadisan, an gane, sai su yi aiki. To kuma hanya ɗaya ne. Wal hasilu, sai malam ya ce magana ta dunkule, annal hadisa, shi dai wannan hadisin da muke gaya ma, ko da zaka ji Imamu Tirmidhi yanzu yanzu nan ya inganta mana shi, hadisin Jabiru shi ya kamata a gabatar, ba wannan ba. Duk da Imamu Tirmidhi ya ce ya inganta, amma a haƙiƙa Imamu ainihin wato bawan Allah nan shi wa Imamu da Yatubi ya ce hadisin nan ba za a inganta shi ba ma, a ba shi darajar bi ma ba za a ba shi ba, da'ifi ne kawai, kamar yadda ya taƙiƙi gashi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisin hasanun. Kaji ba, Imamu Tirmidhi duk da ya ce hadisin shi ma yana ganin fa yana da rauni ko, amma ya ce hadisi ne mai daraja hasan, mai darajar bi kenan. Ya ce to kada arabta, kai dai ka sani, annahu muhalifun ko, ya saba wa hadisin Jabir ingantacce, dan haka a ce hasanun ne mahalli ne na kamata a yi nazari, in ji Muhammadu al-Itiyobi. Imamu Tirmidhi ya kara da cewa garibun, kaga ya ce garibi ne, ma ma'ana garibin mutum ɗaya ne ya rawaito shi, an gane ai, ma'ana ya bayyana mana kuma fuskan ma da ya zama garibi din, sai ya ce wa huwa hadisu Husaini bin Waqidin, hadisi ne ba wanda Husaini bin Waqidin shi kadai ya rawaito shi daga Alba'a bin Ahmar. Shi kuma Husainu, an gane, wasu sun wasaka shi, sun ce mutumin kirki ne, amma wasu sun inkari hadisinsa. Imam Ahmad yana da cikin wanda ya inkari hadisinsa. Qala al-Jami'u Allah, babban malamin mu Muhammad al-Yutubi ya ce irin wannan hadisi da za a ce mutum ɗaya ne ya rawaito shi, kuma mafi yawan mutane sun inkarin sa, An gane ko? Yace kai ballantana ma hadisin da ya zo da shi ya saba wa gangariyan hadisi. Yace irin wannan hadisi a ka'ida da'ifi ake ce mar, ba a taɓa ce mar hasan, ba a inganta shi a bashi daraja A, ba a inganta shi a bashi daraja B, in ji Muhammadu al-Ethiopi. A ka'idar malaman hadisi irin wannan hadisi an bi diddigi mutum ɗaya ne ya rawaito shi kuma gashi yana da rauni, ya ce ba a bashi, ba a inganta shi ko kaɗan, ce ma ake da'ifi ne. Saboda haka a takaicen takaicewa, ko dai ka rinjayar da hadisin wa hadisin ainihin Jabir ka ce shi yafi inganci, sai ka yake da shi, ko ka ce wannan ɗin hasanin ne. Dan Allah ana ganewa, kawai bakwai bakwai ake, amma bai halatta ai 10 ba ga raƙumi. Ina fatan an gane ko. Ko kuma ka ce a'a, ai hadisin Jabir gaba ɗaya shine ingantacce, hadisin nan na Husaini bin Waqidin da'ifi ne kawai, bai inganta ba, shikenan ka huta. An gane? Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya kwararo mana albarka a cikin wannan abu. Jama'a kada manta, wannan muna cikin wata na Allah subhanahu wataala da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama yace, an gane, shahrul lahil muharram afdalu siyami, fiyayyen azumi ba'da Ramadan, bayan azumin Ramadana fa babu wani azumi da yafi falala bayan azumin Ramadana, shahrul lahil muharram, sai ya ce watan Allah muharram. Yace fiyayyen sallah ta nafila bayan sallah ta farilla qiyamul laili. Duk wata nafila da zaka yi ba kamar sallar qiyamul laili. A wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Muslim ya fitar da shi. Dan haka a kula da yawan azumi a wannan wata. Sannan ga ainihin Tasu'a da Ashura da za su bujiro mana, wanda ina tunanin ainihin ka iya farawa ko da daga gobe ne Alhamis, tunda wata ne da ake yawan yin azumin yake da falala. Kaga Juma'a, Asabar shine me? Shine ainihin wato Tasu'a da Ashura. Ga wanda ba sa azumin Asabar, kaga sai kai me? Sai kai Alhamis dan ka samu damar yin ranar Juma'a, tunda ba a kaɗe ta Juma'a da yin me? Da yin azumi. Idan ba za ka yi Asabar ba, kaga lallai ba za ka yi Juma'a ba, kawai ka ce na yi Tasu'a, kaga sai kai gobe kenan. A kiyaye jama'a, sai kai Juma'a. In ga dama ka tsallake Asabar din, sai kai Lahadi. In ga dama ka tafi kai Litinin mana, sai ka ɗora da Talata, ayyamul biyu kenan, kwanaki farare da su ma ana son yin azumin su, to kuma sun zo a watan Allah da ake ainihin son a yawaita yin azumi a cikinsa. Kaga sai kai Talata, sai kai Laraba, sai kai Alhamis, kaga ayyamul biyu kenan. In ga dama ka iya hutawa, kaga dama ya ka dora kai ta yi saboda falala. Saboda haka a kula jama'a. In kuma wanda kai kana cikin wanda kake yin azumin Asabar din ne, kaga shi kenan, sai ka danna, kaga kai Alhamis, kayi Juma'a. Falala Alhamis ita ma ta daban ce, ga ta kuma a cikin watan da ake son a yi azumin da ya fi kowane azumi falala. Jama'a ai ana ganewa. Kaga sai kai Alhamis din, sai kai Juma'a, sai kai Asabar din, sai ka danna. Kaga dama ka huta ranar me? Ranar ainihin Lahadi. Sai ka ɗauka Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, kaga ka dama sai ka huta. Da Allah ana ganewa, a kula, an gane, a kula. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ka ba mu, ka hore mana ainihin wato yin azumin wannan wata mai alfarma.
Wurin yanka dabbobi, kamar yadda za a ga yawanci a yanzu ko da na layyan nan, wasu za a ga sun kwantar da dabban ba a hauka, wasu kuma a dama. Da kuma irin wannan kaji yanzu, irin yanka da ake yi su wasu da daddare ma za a ga an rufe.
Ana ta yankawa, kuma wasu sun ce ko bismillah ba a yi. Ya kamata mutane su ringa kula dan cewa kai kawai haka za ga yi tikit tikit tikit, ina ka ce bismillah, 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 kuma kaida sai an bismillah. To inna lillahi, to ya kamata a kula.
Ko shanu, za a ga yanzu su ma hankin su da ake kai su kawai a tura dai gabas, za a ga kawai an yanka har jini ya abin. Duk za a ga irin yankan ne da ake a wannan zamani.
Shi dai ya cancanta, inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay'in. Shi dai in za a yanka bai kamata a ringa kulakanta dabbobi ba, a ringa tozarta su, saboda Annabi ya ce Allah ya rubuta kyautatawa akan komai. Hatta ya dabbar da zaka yanka da ta halatta kace zaka ringa ganin kaga yanka ta yanzu in ka yanka ma lada zaka samu, bai halatta ka yanka ta ta sha wahala ba, bai halatta ba. Sai a lura duk yankan da aka san za wa dabba wulakantarwa ne, za ta sha wahala, kaga bai halatta ba. An gane? Eh, amma an yi yankan ba za a ce bai halatta ci ba, in dai an yi yadda an yi bismillah din, an saka shi gabas ne, a yamma aka sa ta aka yanka, malam duk yanka yayi mutuka an yi bismillah, in dai musulmi ne ya yanka. Dan akwai ahaliyatu zabihi, ahaliyar wanda ya cancanta ya yankan. Na farko ya zama musulmi, ya zama mai hankali, an gane, ya zama balagagge. Kaga kenan ba a cin yankan kafiri, an gane. Sannan ban da kankanin yaro ba ce ya yanka ba, an gane, ban da mahaukaci ba ce ya yanka ba. Shine ahaliyatu zabihi.
Lallai sai musulmi. Musulmi ne ya yanka, malam, za a iya ci, ko kuma baki tabe, har ma baki tabe in yanka za a iya, kamar ba Yahudi ko ba Nasari in yanka za a iya ci. Amma lallai a kula, irin yankan da ake ana yanka waɗannan kawai a ci gaba ana yankawa, sai a kula, shin an yi bismillah? Ana yanka wannan sai ga wani sa'in an wurga shi cikin me, cikin ruwan zafi ta farfashashe. Kaga wannan akwai rashin imani, akwai rashin tausayi. A wurga su gefe guda tukun su fara ainihin mutuwa din, su daina shure-shure, sannan a ɗauka a zuba a cikin wannan me, a cikin wannan ainihin wato ruwan zafin. A rinka nazari yadda duka tausaya wa ainihin annabi ya ce walau rahimta usfuran, idan tsuntsu ka tausaya mara, Allah zai tausaya ma. Tsuntsun da ya halatta yanka shi, tsuntsun da ya halatta ainihin ka farauto shi ka ci namansa, annabi ya ce walau rahimta usfuran la rahimakallah. Tsuntsu wannan in ka tausaya Allah zai tausaya ma. Wannan rashin tausayi ne kawai a rinka yanka su yanka na wulakanci, ana wurga su cikin ruwan zafi. Ya kamata a waye, a rinka gaya wa jama'a, a rinka gaya musu, an gane ko? In ka tausaya Allah zai tausaya ma. Eh, ya halatta mana, duk baka nan muka karatun, mace ta yi layya ta yi yanka duk ya halatta, ai ita ma musulma ce, an gane, kawai ce aka yi musulmi, ina fata an gane, kuma ta bi sharaɗan nan wannan da suka tabbata, a yi bismillah, shikenan. Yankan mace da yankan namiji duk ba wani bambanci, duk ɗaya ne jama'a. Dan Allah ana ganewa, mutuka an cika waɗannan sharaɗan dai shine na yin bismillah, an gane, da kuma yanke maƙogwaro da wuya da jijiyoyin nan guda biyu da suke jikin kowane ainihin halitta. In aka yanka, ba maƙogwaro kada ake fasawa ba, a yanka maƙogwaro, a yanke waɗannan jijiyoyin, abinda za a koya mata kenan, wadajai ne ake ce musu. A yanke alhalqa wal mari'a, alhalqa maƙogwaro, wal mari'a jijiyoyin nan, ba wai kurin ta fasa maƙogwaro ba, bai ba, yanka bai ba, sai an yanka maƙogwaro, an yanke jijiyoyi, aka koya mata, shikenan za ta iya, ya halatta. Inda an yi haka za a iya cin naman nan. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka gafarta mana.
Tambaya akan sigar yadda za a kwantar da
A yankar da shi a ɓangaren dama shine, amma sai a kwanta a hagu aka yanka duk yayi mala, ba za a ce ba za a ci naman ba. Amma me sunna? Ɓangaren dama. Ina fata an gane, ake yanka ake kwantarwa, an gane. To amma sai kullum muna na ga ma akasarin su jahilai ne, akasarin su kawai in neman abinci, wai sai mutum ya yanka ma ya bawa ainihin mai fida ya ce yanka mar, wanda kai ya cancanta kai kayanka. To amma tunda musulmi ne, an gane da kyau ko, mutukar yayi bi wannan ka'ida ta yi bismillah ya yanka, za a ce in bai bismillah ba ya zama mushi. Sai a kula haka yake yi koya mar ga yadda ake kai a karan kankan ma ba za ka yi din ba, da wani shi ɓangaren dama, ga kuma yadda za ka yi da makogwaro da wuyan nan ka yanke, kuma ka ce bismillah. Idan layya ce ka ce Allahu akbar, bismillah Allahu akbar. Idan ba layya bace bismillah, ba sai an ce Allahu akbar ba. Dan Allah ana ganewa, a nuna mar, a koya mar. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basit alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal ghafurur rahim, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kullaha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa azabil akhirah, wa ajirna min khizyi ad-dunya wa azabil akhirah, wa ajirna min khizyi ad-dunya wa azabil akhirah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.